Haba gaske. Kada wanda isa ke ganin laifin shugabanninsa dan ganin ana cikin yunwa ko ana cikin damuwa. Sabida ashe ma talauci a Najeriya shike aiki.
Subhanallah.
Ga kaɗan daga cikin tarihinsa. Shi talauci an haife shi a Ingila ne. Ita shi a Amerika. Sannan yi karatunsa a Faransa. Bayan ya kammala makarantarsa fiyat, sai ya dawo Najeriya ya kama aiki. Shi isa duk abin da muka ɗauko zai ka gaba gaba ba baya kiti kiti, kowa jan haushin ɗan uwansa yake.
Subhanallah.
To talauci ya jaja mana wannan, nace subhanallahi. Dan haka duk wanda na ji ya sake sukan Baba Bola Ahmad Tinubu, sai mun mai shegen duka. Fada ya kula hairan dai an kace auliya samad, ka faɗi alhairi ko kai shiru. Kai shugaba fata na gari domin a samu a fitar wannan. In ko kai mugunyar fata, to kana da cikin ruwa. Kamar direban motar ka ne kai ma baƙar fata, wuf ikwashe ku zai dai ka je ko ana muku larabci. Ni yanzu ma ne na gano dalilin da isa Bola Ahmad Tinubu ice a sauya taken Najeriya. Ashe so ikai da an sauya taken Najeriya da gaba ɗaya shi talauci zai yi zuciya ya koma inda aka haife shi. Sai iban Najeriya komi i dawo mana noman. Na ce kai, mutumin nan fa akwai basiriya. Dole iya lissafi saboda babana Dr. Bello Matawalle su suke ba shi shawara. Na ce kai. Don haka mu kyakkyawan fata muke. Ubangiji Allah ya yi mana damuwar da take damu mu a Najeriya. Kowa i dawo daidai, a ci gaba da dariya, ana shiga ƙauyuka yadda ya kamata, ana cin kasuwa. Fetur isau ko buƙatar mu, abinci isau ko ta ko ina, a dinga lumfashi, ana jin daɗi, ana yaƙa hauru, ana sanya albarka. Fatan mu Ubangiji ya taimaki Bola Ahmad Tinubu. A danna min like, a yi subscribing. Idan ba a yi haka ba ko sai na ce talauci koma gidansu da zama.
Subhanallah.
Kuma ni na yi.